بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, shi daidai da 18 ne ko? 18 ga watan 12, shekara ta 2025. Wannan shine zama na shida a cikin jeren giyar karatun wannan littafi na Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha na الشيخ المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى, wanda muna na a fasali na shida ko? Na shida ne ko? Shine ma ya harumu ala aqaribil mayyit, abin da yake zama haramun ga 'yan uwan makusancin mamaci, wanda ya ambata mana abu na farko shine idan mutum ya mutu, wannan ihun da ake yi ana daga murya haramun ne. Sannan abu na biyu shine dukan jiki ko dukan fuska da yaga tufafi, na biyu da na uku kenan. Sannan sai na huɗu, ashe muka tsaya ko? Mun yi na huɗu, halqu sha'ar, shi za mu tashi ba. To, abu na huɗu da yake zama haramun ga 'yan uwan mamaci lokacin da suka mutuwan dan uwansu ya iso gare su shine halqu sha'ar, aske gashi. Saboda hadisin Abi Burda daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qal: waja'a Abu Musa waja'an faghushiya alayhi. Cewa Abu Musa al-Ash'ari yayi rashin lafiya mai tsanani har ma suma, yana suma. Wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi, kansa yana jikin ɗaya daga cikin matansa. Fasahat imra'atun min ahlihi, sai ɗaya daga cikin matansu ta yi ihu. Falam yastati an yarudda alaiha shay'an, bai iya mai mata da komai ba sakamakon suma da yayi. Falamma afaqa, yayin da ya farfado, qala: ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba ni babu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baran-baran da shi. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqa, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baran-baran da duk matan da in an yi mutuwa take daga muryanta. Wal haliq da haka haramun ne da an yi mutuwa mutum ya yi ɗaya daga cikin wa'annan. Abu na gaba ya ce nashru sha'ar, shi kuma biddu halqu sha'ari kenan. Shi kuma wannan maza ne suke, shi wancan mata ne aske gashin kai, shi kuma nashru sha'ar shine a bar gashin. Bi hadisi imra'atin min al-mubaya'at, saboda hadisin ɗaya daga cikin matan da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, qalat: kana fi ma akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ok, nashru sha'ar a nan tsefe gashi ne, ce ma nashir ɗin ba barin shi ba, tsefewa, shi ma mata ne suke yi. Ta ce daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam muka yi ya dora mana na alkawari, fil ma'ruf alladhi akhadha alaina alla na'siyahu fihi, a cikin ayyuka na ƙwarai cewa kada mu saba masa a ciki. Wa alla nakhmusha wajhan, kada mu dinka dukan fuskokinmu. Wala nad'u wailan, kada mu dinka kiran bala'i da musiba. Wala nashuqqa jayban, kada mu yaga wuyar riguna ko tufafinmu. Wa alla nanshura sha'aran, kada mu tsefe gashin kai, saboda lafiyan ta kalau amma da an yi mutuwa sai ta tsefe gashi, sai ta nuna wa kowa ta shiga damuwa. Annabi ya hana. Abu Dawud ya fitar da shi da Imam al-Baihaqi ta hanyar Baihaqi bi sanadin sahih. Wa min tariqihi al-Baihaqi, daga shi hanya Abu Dawud din shi ma Imam al-Baihaqi ya fitar da shi. Abu na gaba shine i'fa'u ba'd rijali lihahum.
Shine su kuma wannan maza ne, shi kuma shine su kuma an yi mutuwa wasu mazan sai su bar gashin gemunsu ayyaman qalila, na wasu kwanaki, huznan ala mayyitihim, saboda bakin ciki ga mamacinsu. Fa idza mabat, idan ya shuɗe, adu ila halqiha, sai su koma su gaba da askewa. Asalin su zama masu barin gashi ba ne. Me kuma ya zama asali shine barin gashin, to amma ba sa bari, da aka mutu ne kuma sai suka bari. Ana gama kuma sai su koma gidan jiya su gaba da askewa. Shine mala ya ce fa hadha al-i'fa'u fi ma'ana nashri ash-sha'r. Yace irin wannan yana daidai da irin abin da wancan matan suke yi, shine warware gashi. A can ƙasa ka zai ce wa amma asul i'fa'i lihya ittiba'an lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace asali cika gemu a bar shi sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake aske gemu to yafi kama da Yahudawa da Kiristoci. Fa sunnatun wajibatun qassara al-kathiruna biha. Ma ya ce sunna ce ta wajibi, amma mutane da yawa aske gemu suke yi. Kullum yana fama da kilifa a kumatu, duk kumatun yayi baki, kuraje suna ta fita. Ka bar gemun ka kai koyi da suna ka samu lada, amma ka aske gemu kamar wata kumatun mace, yara ba sa iya bambance mamansu da babansu. Ya ɗauke. Yara ba sa yin bambance mamansu da babansu, kuma ai abu ya lalace kenan, an samu matsala ƙato. Allah ya samu dace. Ya ce yudafu ila zalika annahu bid'a, gashi ma bid'a ne kuma an sake saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam: kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, rawahu an-nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata bid'a bata ce, duk wata bata kuma tana wuta. Abu na gaba da yake zama haramun ga makusantan mamaci shine al'ilamu an mautihi ala ru'usil mana'ir wa nahwiha, shine shelanta mutuwan mamacinsu akan hasumiya na masallaci da suke yi. Yace li'annahu minan na'i, saboda yana ɗaya daga cikin yekuwa yana yi. وقد ثبت عن حذيفة بن اليمان أنه قال، daga Hudhaifa بن اليمان ya tabbata yake cewa kana idza mata lahu almayyit qala la tu'dhinu bihi ahadan. Idan aka masa mutuwa cewa yake kar ku gaya kowa. Inni akhafu an yakuna na'ya, ina tsoron ya zama kamar yekuwan da annabi ya hana ni. Inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anin na'i, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana hani game da anna'i in an yi mutuwa. Mala ya ce Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce hasan ne, da Ibnu Majah. Ya ce wan na'ayu lughatan, ayi haƙuri ba zan iya karanta abin nan din ba saboda karatu ne dan yi sauri, sai wanda dai labudda minhu. Huwa al-ikhbaru bi mautil mayyit. Kalmar annayu a larabci shine sanar da mutuwan mamaci. Fa huwa ala hadha yashmalu kulla ikhbarin, ƙarƙashin wannan ya duk wani nau'i na sanarwa ya shiga. Walakin qad ja'at ahadithun sahiha, sai dai an samu hadisai ingantattu, tadullu ala jawazi nau'in min al-akhbar, ta nuna halaccin wani nau'i na sanarwan, cewa ba duka ne haramun ba, akwai wanda aka haramta. Wa qayyada al-ulama'u biha mutlaqan nahyi, wasu malamai sun yi kaidinta da nahayi gaba ɗaya. Wa qalu inna al-murada bin na'i al-i'lan alladhi yushbihu ma kana alayhi ahlul jahiliyya. Na'ayin da ake nufi a nan shine shelan da ake yi wanda ya kama da wanda suke a jahiliya, min siyahi, wanda za a ga ana ihu ana shela, ala abwabil buyuti, a kofan gidaje, wal aswaqi, da kasuwanni, kama sayati, kamar yadda zai zo za a yi bayanin shi. Da haka mutuwa ba abu ne da ake yaɗa shi haka ba. Yanzu abin da muke shine mutum da ya mutu ka ba da minti 10, duk status namu shine hoton shi ne. Ka shiga Facebook minti 10 gaba ɗaya kana da ko ina. Haramu muke aikatawa, annabi ya hana. Bai da bambanci da na'ayin da annabi ya hana. Kawai wancan an yi da baki ne, wannan kun yi a rubuce, amma abu ɗaya kuka yi. Kowa da wanda yake da alaka da shi da wanda bai da alaka da shi, wani ma na iya yi ne, kowa zai sai ya sa wani ya mutu. Kuma abin haushi hotunan shi ma ake yaɗa. Me na yaɗa mutum ya mutu, me na yaɗa hoton shi? Ba buƙata yaɗa hoton mutum, ba buƙata. In ya zama labudda kai ne wane na ya mutu, shikenan.
Ana sanar da mutuwa ne fa dan mutane su zo su mishi sallah kawai, ba wai wani abu ba, ba abun create ba, content bane da kowa sai ya saka. Haka wani abu da muke gaskiya gaskiya kuskure ne. Malai ce walidhalika qultu, saboda haka nake cewa an-na'yul jaiz, fasali na bakwai, na'ayin da ya halatta a yi. Wa yajuzu i'lanu al-wafati idza lam yaqtarin bihi ma yushbihu na'y al-jahiliya. Ya halatta a sanar da mutuwa idan bai yi kama da irin sanarwar da ake na jahiliya ba. Yace wa qad yajibu dhalik, yana zama ma wajibi, idza lam yakun indahu man yaqumu bi haqqihi min al-ghusl wa takfin, idan ba a samu wanda za su masa wanka su bin su sa masa likafani ba, idan ba a samu ba wannan a lokacin wajibi ne a sanar. Amma akwai, ba buƙata. Wassalati alaihi wa nahwi dhalik. Wa fihi ahadith, akwai hadisai ƙarƙashin wannan. Na farko daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam na'a an-najashi fi al-yawm alladhi mata fihi. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da mutuwan Najashi a ranan da ya mutu. Kharaja ila al-musalla, Annabi ya fita zuwa wajen da ake wa gawa sallah, fa saffa bihim wa kabbara arba'an, yayi sahu yayi masa kabbara huɗu da aka zo sallah. Da haka ana sanar da shela. Shi kaga yanzu Najashi ya mutu, ana sanar da mutuwa kai Najashi ya mutu a inda ba wanda zai mishi sallah, yasa sai Annabi ya sanar ya mutu a can Habasha, su kuma ba musulmai ba ne. Annabi sai ya sanar da mutuwansa kuma ya masa sallah a Madina. Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wa sayati dhikru bi jami'i ziyarati min mukhtalif turuqi fi mas'ala. Hadisi na biyu, hadisin Anas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhadha ar-rayata Zaid fa usib. Annabi ya ce Zaid bin Haritha ya ɗauki tutan yaƙi a matsayin shi na komanda, fa usiba, sai aka kashe shi. Thumma akhadha Ja'far fa usiba, Ja'far ya ɗauka shi ma aka kashe shi. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha shi ma ya ɗauka aka kashe shi. Wa inna aynay rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la tadrifan. Ana sai ce a lokacin da Annabi yake sanar da mutuwansu, idanuwansa suna zubar da hawaye. Thumma akhadhaha Khalid ibn al-Walid, sai Khalid ya ɗauki tutan min ghairi imratin fa futiha lahu. Sai Khalid ya ɗauki tutan ba tare da an naɗa shi ba, saboda wannan ya faru lokacin ghazwatu Mu'ta, ghazwatu Mu'ta ne aka yi wannan. Annabi da za a je ya ce Zaid ya ɗauki tuta, in an kashe shi Ja'far ya ɗauka, in an kashe shi Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauka. Sai Annabi an bata mutane uku, da aka je duka kuma aka kashe su. To da aka kashe su duka shine sai Khalid ya ɗauka tunda ba kowa. To kaga mahallin shahid anan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwansu. To irin wannan sanarwar babu laifi. Yace akhrajahu al-Bukhari wa tarjama lahu walladhi qablahu. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Sahih al-Bukhari, ya kulla babi da wayannan hadisan da wannan da wanda ya zo bayan sa, yace babur rajuli yan'a ila ahli al-mayyit bi nafsihi. Haka ya kulla babi, ce mutum ya sanar da mutuwa ga wanda aka musu mutuwan da kansa. Ibn Hajar, wa qala al-Hafiz Ibn Hajar kenan, yace wa fa'idatu hadhihi tarjama, fa'idan wannan tarjaman da Imam Bukhari yayi, al-isharatu ila anna an-na'i laysa mamnu'an kulluhu, cewa wai ba duka sanar da mutuwa ne aka hana gaba ɗaya ba. Wa inna ma naha amma kana ahlul jahiliyyati yasna'un, Annabi ya hana wanda suke a jahiliya ne. Fa kanu yursiluna man yu'linu bi khabari mauti al-mayyit ala abwab ad-duri wal aswaq, suna aikawa a dinga sanar da mutuwan mutum a kasuwanni da ƙofofin gidaje. Shine dai wanda muke yanzu a social media, kowa sai ya saka. Qultu wa idza kana hadha musallaman fasiyahu bidhalika ala ru'usi al-mana'ir yakunu na'ayan min babi aula. Mala yace sanar da irin wannan a ru'usil mana'ir, a je gidajen rediyo, to shi ma na'ayi ne, shi yafi zama min babi aula. Wa lidhalika jazamna bihi fil faqrati allati qabla hadhihi. Yace shi yasa muka hukunta cewa hakan bai halatta ba, a je a dinga hawa hasumiya ko a je gidan rediyo. Mana'ir su ne irin duk wani sauti da abu da zai yi abin nan, a je gidan rediyo wane ya rasu, a je gidan TV wane ya rasu, a je gidan duk ana ta abin nan, ba fa'ida. Ba iyayen siyasa, duk wani mai kuɗi ne ake mishi malam. Wa qad yaqtarinu bihi umurun ukhra hiya fi dhatiha muharramatun ukhra. Yace wannan ma akwai wasu abubuwa da suke shiga A cikin zatin wannan din kuma su ɗin ma haramun ne. Mithlu akhdhi al-ujrati ala hadha siyah, shine ma an je gidan rediyo ka san sai ka biya ai, ce to ka biya kuma wai a sanar da kai, ce shi ma biɗa ne, haramun ne. Wa madhil mayyit, ko kuma in mutum ya mutu an je ana sanar da mutum a dinka yabansa, bima yu'lamu annahu laysa kadhalik, an san ƙarya ne, ba haka yake ba, sai a ce to ku kamba ma shi kawai. Ka qaulihim as-salatu ala fakhril amajidil mukarramina, haka za su faɗa, wai a ce a zo a yi wa manya-manyan masu karamci da daraja sallah. Wa ma yudrika annahu, ya ga sani yana da wannan abu. Wa baqiyatu salafil kirami salihin, kaji fa, wai a zo a yi baqiyatu salaf, duk wannan ba buƙata, ba buƙata a zo ana yaban mutum da abin da ba nashi ba ne. Ana sanar da mutane gwargwadon kun da za su yi sallah, wanda suke nesa sai daga baya ma ya kamata a sanar da su, su mishi addu'a. Amma a yi ta yaɗawa ɗin nan, mutuwa ba abin da ake mishi haka ba ne. Malai ce wa yustahabbu lil mukhbiri an yatluba minan nasi an yastaghfiru lil mayyit, mustahabbi ne ga wanda zai sanar da mutuwan ya ce ku nema wa dan uwan mu gafara. Li hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Qatada. Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jaysh al-umara, Annabi sallallahu alaihi ya tura sojojin da ya shugabantar da su, su ne shi sa ake su jaysh al-umara. Ya ce in wani ya mutu wani ya karɓa, in wani ya mutu wani ya karɓa. Ya ce alaikum Zaid ibn Haritha, ya ce shugaban ku shine Zaid ibn Haritha. Fa in usiba, aka kashe shi, aka kashe Zaid, fa Ja'far, ku gyara wajen, ban san ko nawa ba ne, an sa fa Ja'far ko fa Ja'far ibn Abi Talib. Fa in usiba, Annabi ya ce aka kashe Ja'far din shi ma, fa Abdullah ibn Rawaha al-Ansari. Fa wathaba Ja'far, a lokacin sai Ja'far ya tashi. Fa qala bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya Rasulullah, fansan mahaifina da mahaifiyata gare ka. Ma kuntu arhabu an tasta'mila alayya Zaid, ai ba na tsoron a ce yanzu Zaid ne zaka shugabantar da mu akan shi. Qala, zaka shugabantar da ni akan shi. Sai Annabi ya ce masa imdihi, ka zartar da shi, fa innaka la tadri ayyu dhalika khair, baka san wanne ne yafi alkhairi ba. Fantalaqu, suka tafi, falabithu ma sha Allah, suka yi suka zauna tsawon yanda Allah ya so. Thumma inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'ida al-minbar, bayan sun tafi Annabi sallam ya hau minbari, wa amara an yunadi salatu. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kira a yi shela as-salatu jami'a, cewa lokacin sallah a haɗu a masallaci. Annabi yana so ya isar da sako, sai ya tura a ce a yi shela a gari, as-salata jami'a, sai a taru a masallaci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naba khairun aw bata khairun aw thaba khairun, alkhairi ya same su. Shakka Abdurrahman ya'ani Ibn Mahdi, ala ukhbirukum an jayshikum hadha al-ghazi? Annabi ce shin in baku labarin, baku labarin wa'annan rundunan naku na sojoji da suka tafi yaƙi ba? Innahum intalaqu falaqaw al-adu, su sun tafi kuma sun haɗu da abokanan gaba. Fa usiba Zaidun shahidan, aka kashe Zaid a matsayin shahidi. Saboda yaƙi ne da aka yi da Rum da Nasara al-Arab, ƙarfi da ƙarfi aka haɗu za a yaƙi musulmai a lokaci. An yi yaƙi shekara ta 8 bayan hijira. Annabi ya tura wa'annan kwamandojin, aka kashe Zaid. Fastaghfaru lahu, Annabi ce ku nema masa gafara. Fastaghfara lahu an-nas, suna suka nema masa gafara. Annabi ce thumma akhadha al-liwa'a Ja'far bin Abi Talib, sai Ja'far ya ɗauki tuta. Fashadda 'ala al-qawmi, yayi tsanani ga abokanan gaba, hatta qutila shahidan, har aka kashe shi a matsayin shahidi. Annabi ce ashhadu lahu bi shahada, ina shaida masa cewa ya samu shahada. Fastaghfiru lahu, ku nema masa gafara. Thumma akhadha al-liwa'a Abdullah ibn Rawaha, sai Abdullah ibn Rawaha ya ɗauki tutan. Fa athbata qadamaihi hatta qutila shahidan, shi ma ya tsaya da kafafuwansa har aka kashe shi a matsayin shahidi. Annabi ya ce fastaghfiru lahu, ku nema masa gafara. Thumma akhadha al-liwa'a Khalid ibn al-Walid, sai Khalid ibn al-Walid ya ɗauka. Walam yakun min al-umara'i, Annabi ya ce baya cikin jagore da na naɗa. Huwa ammara nafsahu, shi ya naɗa kansa. Thumma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam usba'aihi, sai Annabi ya daga yatsunsa guda biyu. Faqala Allahumma huwa sayfun min suyufika. Annabi ya ce ya Allah, ga Khalid nan shine takobi daga cikin takubbanka, fansurhu, ka karfafe shi.
Famin yawma idhin summiya Khalidun Saifullah, Saifullah. Tun daga rana ake kiransa Saifullah. Tun da ya fita wannan aka yi nasara, tun daga ranar bai taɓa fita yaƙi an yi nasara akan shi ba har ya bar duniya. Thumma qala infiru fa amilu ikhwanakum. Annabi ce ku tashi ku tafi ku taimaka wa ƴan uwanku, ku ƙara musu yawa. Wala yatakhallafanna ahadun, kada ɗayan ku ya tsaya. Fa nafara nasu fi harrin shadidin mushatan wa rukbana. Haka mutane suka tafi a cikin tsananin zafi, wasu a ƙafa, wasu suna kan abun hawa. Da haka babu laifi mutum ya mutu ku nemi a ga wani ya rasu, Allah a taya mu da addu'a, Allah ya gafarta mishi. Kada a ce rest in peace ko wala rest in peace ba addu'a ba ne. Rest in RIP suke wasu ma suke sa. Dole aka ce mishi rest in peace, ba addu'a ka mishi ba. Wai menene rest in peace? Ya zauna cikin aminci. To Allah ya samu a mishi addu'a dai da shari'a ta ce, amma ba rest in peace ba, ba kuma RIP ba. وفي الباب عن أبي هريرة وغيره في قوله صلى الله عليه وسلم لما نعى للناس النجاشي، يعني النبي صلى الله عليه وسلم يا سند متوى النجاشي، استغفروا لأخيكم، النبي يقول كنيما مسا غافرة. Babi na takwas mala ya ce alamatu husnil khatima, alamar da take nuna mutum yayi kyakkyawan ƙarshe, yayi kyakkyawan cikawa. Akwai alamu da in mutum aka ga ya cika da su, to ana kyautata masa zaton yayi kyakkyawan cikawa insha Allahu ta'ala. To wasu alamu ne? Mala ya ce thumma inna shari'a al-hakim, lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima, qad ja'ala alamatin bayyinatin, ya sanya wasu alamomi a bayyane, yustadallu biha ala husnil khatima, ana kafa hujja da su wajen ɗaukan cewa mutum yayi kyakkyawan ƙarshe. Katabaha Allah ta'ala lana bi fadlihi wa mannihi, Allah ya sanya mana wannan da falalansa da baiwansa. Fa ayyu mamri'in mata bi ihdaha kanat bisharatan lahu, duk wanda ya mutu da ɗaya daga cikin alamomin nan to bushara ne a gare shi. Wa ya laha min bushara, ma ya ce ma dalla da irin wannan bushara. Na farko, nutquhu bi shahadati inda al-maut, wannan ita ce mafi girma. Mutum ya zo mutuwa ya faɗi kalman shahada, to alama ce ta yayi kyakkyawan ƙarshe, saboda hadisin da muka karanta, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Hadisi na biyu, an Talha bin Ubaidillah. Okay, to ya ce akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu bi sanadin hasan an Mu'adh wa min tariqin ukhra anhu bi lafz man ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah yarji'u dhalika ila qalbin muqin. Wanda yana tabbas ba shakka yake yi ba, to illa ghafara Allah laha, wannan Allah zai gafarta wannan rai din. Wasu hadisan mun karanta su a baya. Hadisi na biyu ya ce an Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu qal, daga Talha ibn Ubaidillah Allah ya kara masa da ya ce ra'a Umar Talha ibn Ubaidillah thaqilan. Wata ran Sayyidina Umar ya ga Talha ibn Ubaidillah a cikin damuwa, duk jikin shi yayi nauyi. Fa qala ma laka ya fulan, ha me yake damun ka ne ya kai wani? La'allaka sa'atka imra'atu ammika ya aba fulan, ko dai matan kawunkan nan, baffan kan nan kai ta bata maka rai. Qala la, ya ce a'a. Wa athna ala Abi Bakr, a wata riwaya ma har yayi bi sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Umar yana khalifa kenan bayan mutum Abubakar. Yace abin da yake damuna ba wani abu ba ne illa anni sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan, ya ce na ji wani magana daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma mana'ani an as'alahu anhu, sai dai ban samu daman, ba wani abu ya hana in tambaye shi ba, illa alqudratu alaihi hatta ma shine ban samu daman in tambaye shi ba har ya bar duniya. To wani abin yana damuna, na ji Annabi ya faɗi wata magana, ina ga so in tambaye shi ban tambaye shi ba, gashi har ya bar duniya. Sami'tuhu yaqul, na ji Annabi yana cewa inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun inda mauti. Annabi ce lalle na san wata kalma babu wani bawa da zai faɗe ta yayin mutuwansa, illa ashraqa laha launu, face ta haskaka launinsa, launinsa ya haskaka da wannan kalma din. Wa naffasa Allahu anhu kurbatahu, Allah ya yi masa kuncin da ke ciki. Yace haka na ji Annabi ya faɗa, amma ban san wata kalma bace. Qala fa qala Umar, sai Umar ya ce masa inni la a'lamu ma hiya, ya ce ai na sani, shikenan. Qala wa ma hiya, ya ce mecece, wata kalma ce? Qala ta'lamu kalimatan a'zama min kalimatin amara biha ammahu inda al-maut. Yace ka san kalman da ta wuce kalman da ya umarni kawun baffansa ya faɗe ta lokacin da ya zo mutuwa, shine Abu Talib.
Ita ce la ilaha illallah. Qala Talha: sadaqta, hiya wallahi hiya. Ce ita ce wallahi. Da haka duk wanda ya cika da ita yana samun wannan falalan. Na ta'lamu kalimatan a'zama ko haka ne ana wa eh? Eh, haka ne ce a'zama. Eh, nawa ma haka ne. Wa fil babi ahadithun dhukirat fi talqin. Akwai wasu hadisai mun faɗe su a can baya, a can talqini. Hadisi na biyu, al-maut, alama ta biyu kai kenan ko? Take nuna kai kyakkyawan cikawa. Al-mautu bi rashil jabin, mutuwa da gumin goshi. Saboda hadisin Buraida bin al-Hasib radiyallahu anhu, hadisin Buraida dan Hasib, Allah kara masa yarda, annahu kana bi Khurasan, yana Khurasan, fa'ada akhan lahu wa huwa marid, ya ziyarci wani dan uwansa yana cikin rashin lafiya. Fa wajadahu bil maut, ya same shi mutuwa ta zo masa. Wa idha huwa ya'riqu jabinahu, ana ku an sa ba'a haka ne, ba'a haka ne, a gyara ya'un ne, ya'ruqu ya wa idha huwa ya'ruqu jabinahu, sai gashi yana fitar da goshinsa, yana fitar da gumi. Fa qala: Allahu akbar, sai ya kabbara. In abu ya birge kabbara ake yi, ba za ka ce wayyo ko kai ihu ko kai wow na masu na 'ya'yan arna. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: موت المؤمن بعرق الجبين. Annabi ya ce mutuwan mumini alama za ka ga mumini ya mutu, za ka ga yana goshi a kumatunsa, a guda goshinsa, alama ce ta mutum ya kyakkyawan ƙarshe, saboda lokacin da ya zo mutuwan na zafin mutuwan za ka ga yana fitar da gumi. Ya ce hadisin Imamu Ahmad siyakin nasa ne da Imamu Nasa'i ta Imamu Tirmizi, hassanahu Ibn Majah, Ibn Hibban, Hakim, Tayalisi, Abu Nu'aym fil Hilya, wa qala al-Hakim sahihun ala shart Muslim fa qawl Zahabi. Abu na uku, yan ga wajen ku, al-mautu laylatal jumu'ati aw naharaha, mutuwa ranan juma'a, daren juma'a ko kuma a yininta. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma min muslimin yamutu yawmal jumu'ati aw laylatal jumu'a, babu wani musulmi da zai mutu ranan juma'a, yininta kenan ko daren, illa waqahu Allahu fitnatal qabr, face Allah ya tsare shi daga fitinan kabari. Malai ce akhrajahu Ahmad wal Fasawi fi al Ma'rifa min tariqi Abdullah, min tariqaini an Abdullah ibn Amr, wa Tirmidhi min ahli al-wajhayn, wa lahu shahid an Anas wa Jabir ibn Abdullah wa ghayruhuma. فالحديث بمجموع طرقه حسن أو صحيح. Haka Sheikh Al-Albani ya faɗa ce in kana hanyoyin hadisin sahihu ne ko hasan, amma gaskiya maganan gaskiya hadisin da'ifi ne, ba hasan bane, bai ma kai darajar sahihi ba. Ya yi ƙoƙarin gaskiya ya hassana hadisin ne, amma hadisin ba hasan ba ne. In kana akwai malamai da suke hassana shi, ba shi ne Malam Albani ya fara ba, malamai da yawa sun hassana kafin shi, amma magana mafi inganci hadisin ba hasan ba ne, hadisin da'ifi ne. Babu wani rana da in ka mutu take tsallake da kai, aikinka ne ke tsallakar da kai. Ai ba dan adam ne yake zaɓa wa kanshi ran da zai mutu ba. Yasa kamar yadda shi Ibnu Uthaymin yake cewa, yace shi hadisi ma fihi nakara. Yace na farko dan adam ba shi yake zaɓa wa kanshi da zai mutu ba, ran da zai mutu ba. Sannan dan adam baya samu lada sai abin da ya aikata da kanshi. Ta kai kuma mutuwa da kan juma'a dan juma'a, ai ba kai ka tsara wa kanka ba, babu wani lada a ciki. An gane? Da aka daina ma wani rikici. Amma da akwai malamai suke gani umumin falalar ranar juma'a ka iya samun wata alfarma sakamakon wannan, amma ba da wai lafazin wannan hadisin ba. Yasa shi Imam Bukhari ma a cikin Sahih Bukhari shi ya babu ya kula yana Kitabul Janaiz, babu mauti yawmil ithnain, shi cewa ma za a samu falala ma ranar Litinin ne, saboda ranar Annabi ya mutu. Shi aka yi fahimtar Bukhari, shi yasa ya kawo wannan hadisin. Yasa Ibn Hajar da ya zo yana sharhan hadisi a nan Sahih Bukhari da ya zo wannan babin, shine dogon bayani, yace hadisin can bai inganta ba, yasa Imam Bukhari suka kauce mishi. Kazalika Al-Aini ma a cikin Umdatul Qari, shi ma ina ji abin da ya faɗa kenan. Duk sun raunata hadisin, su Uthaymin, bin Baz da su Sheikhul Fawzan duk sun ba'afa hadisi, amma shi Sheikhul Albani ya ƙoƙarin gaskiya ya ce hadisin hasan ne, amma bil haqiqati ba hasan bane. Babu wani rana da in ka mutu take tsarkake ka gaskiya, aikin ka shi yake ne, shi yake tsarkake ka. Inda akwai ma to shine abin da su Imam Bukhari suka faɗa, ranar Litinin, a ranar Annabi ya mutu, to sai kai ma maka dan Allah zai zaɓa wa annabinsa abin da ya fi kowanne ne. To amma wannan shine da ijtihadin Sheikh Al-Albani. Yayi ƙoƙari ma Al-Albani yayi ƙoƙarin inganta wasu hadisai matuƙa. To dan adam ne shi, alkamalu lillah, kamalu lillah.
Wasu abubuwan dole za a ga ya yi kuskure, wasu kuma za a ga ya dace. Dama ba zai yi a ce ya yi komai 100% ba, dole. Yanzu kamar abin da malam ya karanta mana yanzu, dora hannu akan ƙirji, ya yi ƙoƙarin hassana hadisin, shi ma ba hasan ba ne, hadisi ne da'if. Wasu malamai suna cewa munkar ne, amma shi abin da ya rajja hakin ya ce, na yi wannan bayani lokacin da muka yi daura na mustalahul hadis, da wani muka zo magana hadisi shaz. Wani hadisi na ɗorawa akan ƙirji, a Shekul Albani ya kware inganta shi, amma bayan da za a yi wani hadisi ya zama ingantacce. Mutum 10 suka rawaici hadisin da lafazin babu a ɗora akan ƙirji. Shi yasa shi na ji Ibnu Majah ne, Imam Muslim ya rawaici hadisi, Ibnu Majah ya rawaici hadisin. Imam Muslim da ya kawo hadisin bai kawo wadu'uhu ma ala sadri ba. Shi ruwayan da shi Ibnu Majah ya kawo, a cikin sa akwai Isma'il ibn Mu'ammil ko Mu'ammad. Shi kuma suka ce saduqun ne sayyi'ul hifz, yana da mummunan hadda, amma dai saduq ne, ana karɓan hadisinsa. To kaga ya saba har mutum tara da suka rawaici hadisin, duka ba su kawo a dora akan ƙirji ba, shi ne ya kawo. Shi yasa su suka ce ruwaya ce munkara, ba ziyada ba ne. Shi din ba fiqa ba ne, da ma shi fiqa ne sai a ce ziyara ce ta fiqa. Na shiga wani yare. Shi din ba fiqa ba ne, da haka ruwayan shi ba ta inganta. Shi yasa abin da su malamai suka tafi a kai, wasu suna gani ma bainal ya sake mutuwa ko ku bar abin nan da kawai yayi mana, kai ya zai duk ta lalata mana karatu. Akwai littafi shi al-Ilam bi takhyir al-musalli bi makani wadi' al-yadayn ba'da takbirat al-ihram. In ka same shi, bai da shafi 50 ne. Iya abin da ya tattauna kenan, za ka ga ya kawo maka dukkan wayo hadisin da rijal nasu, ya yi duk abin da ya kamata. A nan ka fahimta, in ka karanta za ka gane cewa hadisin gaskiya bai inganta ba. Shi yasa su Imam Ahmad suna gani tsakanin daga ƙirji dai zuwa surra. Shi yasa ga malaman Hijaz da yake duk fahimtar su kenan, ba sa riƙe hannu akan asadr, adin suke rikewa. To duk inda dai mutum ya tsora daga sadr din zuwa duk inda ka daura babu laifi, yayi. An gane? In ka tsora a sadr, in ka tsora ma bainas surati was sadr, duka babu laifi, saboda hadisin raunin da yake tattare da shi. Na ne muke ne? Ina muke ne? Na mutum inda muke arabi ko shafi na nawa ne? 50? 50 daidai? Ok. Alama ta huɗu, al-istishhadu fi sa'atil qital. Mutum ya mutu a filin daga. Mutum ya mutu a filin daga, to ana sa shi ma yayi kyakkyawan ƙarshe. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Kada ku yi tunanin wanda aka kashe su saboda Allah wai sun mutu ne, a'a, bal ahya'un 'inda rabbihim. Suna nan a raye a wajen ubangijinsu, yurzaqun, ana azurta su, farihina bima atahumullahu min fadli. Allah ce suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na falala. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma suna farin ciki, suna samun bushara ga wa'annan da ba su iso inda suke ba, suna filin daga, su ma ana so a kashe su, suna musu bishara, ku tafi a kashe ku, ku zo saboda falalan da muka samu. Allah khawfun alaihim, cewa babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, babu damuwa, babu bakin ciki. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna bushara da neman Allah da falalansa, kuma Allah baya tozarta falalan masu imani. Wa fi dhalika hadith, a cikin bayan aya akwai kuma hadisai. Li shahidi inda Allah sittu khisal. Nabi ce shahidi yana da khisal guda 10 a guda shida a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hali shida kenan. Yughfaru lahu fi awwali daf'atin min damihi. Ana gafarta masa da jini na farko da ya diga a jikinsa, za a gafarta masa zunubansa. Wa yara maq'adahu min aljanna, zai ga masaukinsa a gidan aljanna. Shi shahidi tun a filin daga yake ganin masaukinsa. Wa yujaru min azabil qabri, ana bashi kariya daga azaban kabari. Wa ya'manu al-faza' al-akbar, ana amintar da shi da busa da za a yi nan wanda kowa zai firgita, shi baya ciki. La yahzunuhum al-faza'u al-akbar ko wa tatalaqahum al-mala'ika. Wa yuhalla hilyat al-iman, za a sa masa wani tufafi na imani. Wa yuzawwaju min al-hur al-ain, za a aura mishi matan hurun ain.
Wa yushaffa'a fi 70 insanan min aqaribihi, sannan za a bashi daman ya ceci mutum 70 daga makusantansa. Shine alalan falalan mutumin da ya mutu a filin daga. Hadisi na biyu kuma, an rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulan qala: ya rasulullah, ma balul mu'minina yuftanuna fi quburihim illa shahid? Ce ya rasulullah, me yasa mu'minai ake jarabtan su a cikin kabarin su amma banda shahidi? Qala: kafa bi bariqati siyufi ala ra'sihi fitnatan. Annabi ce ai saran da ake mishi a kansa na ya ishe shi zama fitina. Bai kamata a haɗa masa fitina biyu ba, ga fitinan kabari, ga fitinan filin daga. Annabi ce an wadatar masa da ɗaya. Tambihun, mala ce turja hadhihi shahadatu liman sa'alaha mukhlisan min qalbihi walau lam yatayassara lahu al-istishhadu fil ma'araka. Ana fatan fata haka ya ce in ji malam, ba lallai ba ne tunda kaga ba nasi ba ne, cewa wanda ya nemi shahada da gaske a zuciyarsa dan Allah, shine mukhlisan min qalbihi walau lam yatayassar lahu, ko bai samu, ko da bai samu ya je yaƙi ba, walau lam yatayassara lahu al-istishhad, ko da bai samu shahada fil ma'araka a filin daga ba, to ana sa masa ran shi ma ya samu irin falalan wancan, ana masa fatan haka. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam: man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin, duk wanda ya nemi ya roki Allah subhanahu wataala shahada da gaskiya, to ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, Allah zai isar da shi masaukin shahidai, wa in mata ala firashihi, ko da ya mutu akan katifan shi ne, amma inda gaske yake yi, in ya roki Allah da gaske, ya Allah, inda za ka kawo yaƙi yau za mu fita da gaske, to kuma ya ga yaƙin irin ɗan ƙwarya bai noke ba, to kaga wannan da gaske yake yi. Amma kana addu'a kake, amma ka ce to za a ɗan je abin nan kana mu nokewa, kaga baka ci, ba da gaske kake yi ba, yaudaran kanka kake yi. To ana mishi wannan fatan. Alkhamisa: almautu ghaziyan fi sabilillahi, mutum ya mutu a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Akwai hadisai guda biyu. Annabi ya ce: ma ta'udduna shahida fikum, wa kuke kirgawa shahidi a cikin ku? Qalu: ya rasulullah, man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Annabi ya ce wanda suka ce, ya rasulullah, wanda aka kashe shi a filin daga lalle shahidi ne, shi muke ɗauka shahidi. Qala: inna shuhada ummati idan laqalil. Annabi ya ce to inda wanda ya mutu a filin daga ne kawai shahidi, to ai da shahidai a cikin al'ummata ba su da yawa. Qalu: faman hum ya rasulullah? To su waye bayan wannan kuma ya rasulullah? Qala: man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Annabi ce duk wanda aka kashe shi saboda hanyar Allah shahidi ne, ko da ya je wa'azi ne, ai hanyar Allah ne. Wa mata fi sabilillahi fa huwa shahid. Wanda ya mutu saboda Allah shi ma shahidi ne. Wa mata ala fi ta'un, wanda ya mutu yayin da aka samu wata annoba irin pandemic ɗin nan, to shi ma shahidi ne. Wanda suka mutu a lokacin corona, to irinsu ana musu sa ran sun samu shahada in kanu salihi na gaskiya. Wa mata fil batni fa huwa shahid. Wanda ya mutu da ciwon ciki shi ma haka. Wal ghariqu, wanda ya nitse a ruwa, shi ma ana sa masa ran haka. Na'am. Hadisi na fi sabilillahi, wanda ya fita saboda Allah, famata aw qutila fa huwa shahid, ya mutu ko aka kashe shi, aw waqasahu farasuhu, ko dokinsa ya taka wuyansa, aw ba'iruhu, ko raƙuminsa, aw ladghatu hammatun, ko kuma wani abu mai dafi, miciji ko wani abu ya sare shi, aw mata ala firashihi, ko ya mutu akan katifansa, a wajen kwanciyansa, dan ba kowa ke da katifa ba, barin daina cewa katifa, wani tabarma ake kwana a kai. Ya san gauro bai yi ba ne, abin tausayi, miskin. Bi ayi hatfin sha Allahu fa innahu shahid. Annabi ya ce ko dai wani irin mutuwa Allah ya kaddara masa yayi, to ana sa masa ran shahada in dai saboda Allah ne. Wa inna lahu aljanna, yana da aljanna. Mama da ya ce akhrajahu Abu Dawud wal Hakim wal Baihaqi min hadith Abi Malik al-Ash'ari wa sahahu al Hakim wa innama huwa hasanun faqat, hadisin hasan ne faqat. Thumma tabayyana li khata'u hadha, sai ya ce daga baya kuma sai ya bayyana mun, wa innahu da'ifun, hadisin yana da rauni wannan. Yuraji'u at-tafsila fi ad-da'ifa, a koma silsilatul ahadith da'ifa wa atharuha as-sayyi fil umma. Kaji sunan littafin yana illan da hadisai da ifai suka yi wannan al'umma.
Shine malamin tattara su yayi bayanin sa a cikin hadisi na 5360. Na shida, almautu bi ta'uni wa fihi ahadith. Mutuwa a cikin annoba akwai hadisai. Na farko, Hafsa ibnatu Sirin qalat qala li Anas ibn Malik bima mata Yahya ibn Abi Amra, ya ta wace hanya Yahya ibn Abi Amra ya mutu? Qultu bi ta'un, ya mutu ta hanyar ta'un ne. فقال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطاعون شهادة لكل مسلم. طاعون annoba shahada ce ga duk wani mai imani musulmi. Hadisi nabi daga Nana Aisha annaha sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga at-ta'un. Fa akhbaraha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya bata labari, innahu kana azaban yab'athuhu Allahu ala man yasha. Ai wannan annoban azaba ce Allah yake turo ta ga wanda ya so. Faja'alahu Allahu rahmatan lil mu'minin, sai Allah ya sanya ta zama rahma ga mu'minai. Falaysa min 'abdin yaqa'u ta'un, babu wani bawa da zai shiga cikin annoba, fayamkuthu fi baladihi sabiran, ya zauna a garin da yake kuma annoba na garin, yayi haƙuri, ya alamu annahu lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu, yana da tabbas cewa Allah ba zai, babu wani abu da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta zai same shi, illa kana lahu mithlu ajri shahid. Annabi ce face yana da ladan shahidi. Da haka an samu pandemic ba guduwa ake yi ba, zama ake a garin da kake, sai ka zauna a wajen, ka yadda kawai Allah ba zai same ka ba, ba zai ba wani abu da zai same ka sai abin da Allah ya dora maka. In kuma Allah ya jarabe ka kasa ya same ka, to ka samu shahada. Na uku, ya ati shuhada'u wal mutawaffuna bit ta'un. Za a zo wa shahidai da wanda suka mutu a ta'un, Allah zai zo musu kenan. Fa yaqulu ashabu ta'un, sai wanda suka mutu a ta'un za su ce nahnu shuhada'u, mu ma shahidai ne. Fa yuqalu unzuru fa in kanat jirahuhum ka jirahi shuhada'i tasilu daman rihal miski fa hum shuhada. Sai a ce ku duba, in ya zama ciwon da ke jikinsu yana kama da ciwon da yake samun shahidai, jini na zuba amma abin nan kamshin jinin kamshin almiski ne, kamar da Annabi ya faɗa. Shi shahidi in aka kashe shi a duniya zai tashi yawmal qiyama, al-launu launu dam wa rihu rihul misk, jinin gashi ja ne amma kuma yana kamshin almiski ne. To za a duba su ma a gani, in haka ne to sai a ce su ma shahidai ne. Fa yajidunahum kadhalik, sai a same su su ma hakan ne. أخرجه إمام أحمد والطبراني في الكبير بسند حسن كما قال الحافظ عن عتبة بن عبد الله السلمي رضي الله عنه، وله شاهد من حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه، أخرجه النسائي وأحمد والطبراني وحسن الحافظ أيضا وهو حسن في الشواهد. وفي الباب عن أبي هريرة وتقدم في الفقرة الخامسة الحديث الأول، ويأتي أيضا في الثامنة والتاسعة، وعن عبادة ويأتي في العاشرة. السابعة الموت بداء البطن وفيه حديثان. Mutum ya mutu da ciwon ciki, shi ma akwai hadisai biyu, mun karanta ɗaya, shine wa mata fil batni fa huwa shahid. Hadisi na biyu an Abdullah ibn Yasar qala kuntu jalisan wa Sulaiman ibn Surad wa Khalid ibn Urtufa, ce ina zaune da Sulaiman ibn Surad da Khalid ibn Urtufa, fa zakaru anna rajulan tuwfiya, sai aka ambaci cewa wani mutum ya mutu, aka ambata musu kenan, ko kuma fa zukiru aka ambata musu, ko fa zakaru su suka ambaci hakan. Mata bi batnihi, ya mutu saboda ciwon ciki. Fa idza huma yashtahiyani an yakuna shuhada, sai ga duka suna kwaɗayin ina ma a ce suna musu fatan su zama shahidai, an yakuna shuhada'a jinazatihi. Fa qala ahaduhuma al-akhar fa idza huma yashtahiyani an yakuna, okay, sai ga duka suna kwaɗayin a ce dukansu sun halarci jana'izan wa'ancan mutanen da suka mutu da bakin da ciwon ciki. Fa qala ahaduhuma lil akhar, ɗaya yake cewa ɗayan, alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba ya ce man yaqtuluhu batnuhu falan yu'adhab fi qabrihi? Annabi ce duk wanda cikin shi ya kashe shi ba za a masa azaba a kabarinsa ba. Fa qala al akharu bala, ɗayan ya ce haka ne Annabi ya faɗa. Wa fi riwayatin sadaqta, gaskiya ne. Haka wanda ya mutu da ciwon ciki ana mushi sa ran ya samu wannan. Na takwas da na tara, almautu bil gharaqi wal hadmi, Mutumin da ya nitse a ruwa ko kuma gini ya faɗo masa, saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ash-shuhada'u khamsatun, shahidai biyar ne. At-ta'un, al-mat'un shine wanda ya mutu a cikin ta'un, wal mabtun, da wanda ciwon ciki ya kashe, wal gharaqu, da wanda ya nitse a ruwa, wa sahibul hadmi, da wanda gini ya faɗo masa, wa shahidu fi sabilillah, da wanda ya mutu amin ta hanyar Allah. Dukan suna da wannan falala din. Al'ashira, na 10, mautul mar'ati fi nifasiha bi sababi waladiha, matan da ta mutu a cikin nifasinta, a cikin naƙuda, saboda ɗan da ke cikin da. Li hadisi Ubada ibn Samit, saboda hadisin Ubada, ita ma tana samun wannan falala din. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ada Abdullahi ibn Rawaha, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci Abdullahi ibn Rawaha. Qala falamma tahawwaza lahu ala firashihi, fama tahawwaza lahu an firashihi, ma'ana bai yi baya baya daga shimfiɗansa ba kenan. Fama tahawwaza lahu an firashi shine ce bil hayl buwal ay tanaha, bai yi baya ba, yana kwance dai, da Annabi ya zo yana zaune, bai matsa ba. Yuqalu atadri man shuha, fa qala atadri man shuhada'u ummati? Sai Annabi ya ce masa: ka san su waye shahidai a cikin al'ummata? Qalu qatlul muslimi shahada, kashe musulmi, a kashe musulmi, wannan kashe shin da aka yana samun shahada. Qala inna shuhada ummati idan la qalil. Annabi ce to inda iya wannan ne, to ai shahidai al'ummata ba su da yawa. Annabi ce qatlul muslimi shahadatun, a kashe musulmi saboda Allah shahada ne. Kadhalika wat ta'un, ta'un ma haka. Wal mar'atu yaqtuluha waladuha jam'a, mace ɗanta ya kashe ta a cikin cikinta, to ita ma tana samun ladan mai shahada. Annabi ce shahadatun ai yajruha waladuha bi sararihi ila aljanna, dan zai jata da wannan cibiyan har zuwa gidan aljanna, tunda ai tare suka mutu a cikin, ai zai ja ta har zuwa aljanna. Imam Ahmad ya fitar da shi da Darimi, Tayalisi da isnadi sahihi, walahu yana Musnad da Tarikh Ibn Asakir, akwai wasu hanyoyi ukhra. Wa fil babi an Safwan bin Umayya inda Darimi ko والنسائي وأحمد، وعن عقبة بن عامر عند حبيش عند أحمد ورجاله ثقات. وقال المنذري في الترغيب إسناده حسن، وفيه الزيادة وهي في حديث عبادة عند الطيالسي وأحمد بسر عند الطبراني ورجاله ثقات عند الهيثمي. وعن جابر بن عتيك ويأتي لفظه في الفقرة الآتية. Zai zo shine ga lafazin ya ce الحادية عشرة والثانية عشر الموت بالحرق وذات الجنب, shine mutum ya mutu a cikin wuta, shi ma yana samun wannan falala din da zatal jamb. Rashin lafiya ne da yake kama da, yana kama da asma, yana fitowa mutum a ciki ko a ƙirji, yana affecting respiratory system nashi. To ya fi kama da asma, shine zatal jamb. To ban san ko ta
Amma yana da suna.
To ban san sunan ba ne. Za a faɗi yadda za a gane dai kawai.
Ya fi kama da asma.
Ya fi kama da asma kan. Ya da nan ɗin mutum ba.
Amma ba
وفيه أحاديث أشهرها عن جابر بن عتيك مرفوعا: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله. Guda bakwai ne banda wanda aka ce saboda Allah. Duk wanda ake ce musu sun samu shahada ba su kai matsayin wanda ya mutu a filin daga ba. Shi yasa ba a musu hukunci iri ɗaya. Yanzu shi wanda ya mutu a filin daga, shi ba a mishi komai fa, kawai sa shi ake a kabari, ko sallah ba a mishi, saboda Allah ya mishi automatic gafara ne. Dama ba ana yi wa mutum addu'a ba ne sallan, an yi wa mishi gafara, to shi Allah ya gafarta mishi. Da haka su ba a musu wannan, kawai sa su ake a kabari, ba wanka ba komai, a kabari kawai za a sa su. To amma kai ma da kake amsa ciwon ciki ya kashe ka ko abin nan, kai za a maka wanka, za a maka sallah, za a nema maka gafara, saboda darajan ba ɗaya ba ne. Ya ce na ne muke ne? Al-mat'unu shahid.
Wanda ya mutu da ciwon a cikin annoba, wal gharaqu, da wanda ya nitse a ruwa, wa sahibu zatil jambi shahid, da sahibu zatil jamb, wal mabtun, da wanda ciwon ciki ya kashe, wal haraqu, da wanda wuta ta kona shi, wallazi yamutu tahta al hadami shahid, wanda gini ya faɗo masa, wal mar'atu tamutu bi jum'in shahida, mace ta mutu da ɗa a cikinta yayin naƙuda tana samun wannan falala ɗin. Shi ne ya ce mala ya ce fi nihaya ai tamutu fi batniha, wal waqila allati tamutu bikran, wasu suka ce wacce ta mutu bai taɓa yin aure ba ita ake nufi, amma dai ba ita ba ne gaskiya. Ki je ki aure abinki kai, ba wani matsala. أخرجه مالك وأبو داود والنسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيح، نعم، في صحيحه، والحاكم وأحمد، وقال الحاكم صحيح الإسناد، وافقه ابن ذهبي، ولست أشك في صحة متنه لأن له شواهد كثيرة تقدم أكثرها. رواه الطبراني من حديث ربيع الأنصاري مرفوعا به نحوه دون ذكر الحجم. قال المنذري وتبعه الهيثمي ورواته محتج بهم في الصحيح. وروى أحمد من حديث عقبة بن عامر مرفوعا بلفظ الميت من ذات الجنب شهيد. Haka haka annabi ya faɗa. وسنده حسن شيما في الشواهد. وقد جاء هذه الجملة في بعض طرق حديث أبي هريرة المتقدم في الخامس، أخرجه أحمد وفيه محمد بن إسحاق وهو مدلس وقد عنعنه. أيوة، حديث جابر بن عتيك المار آنفا. Akwai sauran lokaci? Minti 10. Mu tsaya haka dai, mutane 11 ta ce yayi ba. Tsaya haka insha Allah, za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Amma na kusa dai mara roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kuskure mana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.